Da zuwa wannan channel. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka nemo token da za ka yi trading da shi, za ka yi day trading. Yadda za ka nemo signal. In aka ce signal, ana neman ka samo token ɗin da zai tashi daga nan zuwa gobe ko zuwa jibi in sha Allahu. Da farko idan za ka nemo token da za ka yi trading a DEX Screener, za ka zo bayan ka shigo cikin DEX Screener ka kamar haka. Abin da za ka yi da farko shine sai ka zo ka zaɓi blockchain ɗin da za ka nemo token ɗin nan a kanta. Za ka zo ka danna wajen daga sama ɓangaren gashi. Za ka zo ka danna wannan ɓangaren daga sama wajen da aka rubuta Explorer nan. Bayan ka danna, zai searching, zai nemo ma, zai binciko ma blockchain. Sai ka zaɓi blockchain ɗin da za ka yi trading a kanta. Kamar dai yanzu tunda ana trading akan Solana shine yake trending. Za mu zaɓi Solana. Bayan mun zaɓi Solana zai loading. Bari mu jira shi ya buɗe, mu ɗan bashi mintuna. Yauwa, gashi nan bayan mun zaɓi Solana blockchain ya watso mana token da suke kan Solana blockchain. A wannan token ɗin duk suna kan Solana blockchain. Tom, abin da za ka yi da farko shine idan ka ɗan yi scrolling haka, yanzu ba shi inda aka rubuta H, wannan H gashi iya nufin lokacin da aka yi creating token ɗin. Kaga ga wani nan, wannan an ƙirƙire shi 2 hours, wannan 7 hours, wannan 23 hours, wannan 10 hours, ga wannan leading 1 days, wannan 8 hours. A matsayinka na wanda za ka yi day trading na DEX trading ba degen ba, abin da za ka yi a nan wajen shine kada ka yi trading na wannan token ɗin. Wannan token ɗin wanda aka yi creating ɗinsu 2 hours, 1 day, ba su za ka yi trading ba. Za ka samu token ɗin suka kwana biyu, suka irin kwana daga kwana 3 zuwa sama, kwana 5, kwana 6, sati ɗaya. Su za ka zo ka nemo a cikin DEX Screener ka yi trading da su. To idan kana so ka nemo irin wannan token ɗin da suka yi kwana 3 zuwa sati guda, abin da za ka yi shine za ka zo ka yi wajen nan gashi, za ka ɗan yi scrolling haka, gashi inda na ja, na ɗan danna, na ja, na ja, na ja, na ja, yauwa. Za ka ɗan yi scrolling can ƙarshe, can ƙarshe, yauwa. Ga wani waje nan da aka rubuta filter gashi zan, yauwa. Wannan wajen da aka rubuta filter nan za ka danna. Bayan ka danna wajen da aka rubuta filter, zai ɗan yi searching shi ma, yauwa. Bayan ya kawo haka, duk wani rubutu da number da gani a nan kamar wannan wanda aka sa 1000 ɗin liquidity, zan goge shi. Yauwa, bari, yau na goge shi. Ɗan jira shi. Ita DEX Screener tana ɗan naushi ne. Yauwa, yauwa. Yanzu gashi nan na goge shi. Ta, ni kuma zan scroll in je in nemo pair age, sai in yi filter na pair age ɗin da nake so a rinƙa watso mun. Yanzu gashi zan yi scrolling ƙasa. Tana ɗan riƙe mun ne, tana ɗan naushi ne. Bari mu ɗan, yauwa. Gashi nan pair age ɗin nan. Yauwa, gashi nan ya kawo mun pair age, gashi nan ga minimum ga kuma maximum pair age ɗin da nake buƙata. Gashi nan, bari in ɗan nuna muku wajen. Gashi nan wannan pair age, nan kuma minimum, wannan maximum, gashi hours. Gashi nan. Abin da za ka yi a nan to bayan ya kawo mana wajen pair age ɗin nan, sai ka danna wajen minimum ɗin nan. Wajen minimum ɗin za ka danna. Bayan ka danna minimum ɗin, abin da za ka yi sai ka lissafa hours nawa ne suke making one day. Kaga 24 hours tana making one day. To kai kuma kana son token ɗin da ya haura irin kwana 5.
Ko irin kwana 3. To abin da za ka yi a nan, to bari mu sa 70, irin 75 a wajen nan. Kaga mun sa irin 3 days kenan da 'yan awanni. Irin 3 days da awanni. Yanzu dai bayan ka sa 75, za a nuno ma token da suka haura irin token da suka haura kwana 3. Su kaɗai za a nuna ma zuwa one month, one year. Ka token irin wa'annan token ɗin ga su nan za a watso mana su. Su kaɗai muke son a turo mana. Ba wani token da za a watso mana wanda irin yayi awa 1, awa 2 a kasuwa. To irin wani token ɗin za ka yi trading ɗinsu, su ne da ka sa kuɗinsu za ka ga an zare musu liquidity. Bayan ka shigo, bayan ka yi searching ɗin nan, za su nuna token ga su nan. Ga shi nan wajen H ɗin nan. Yanzu nan ba wani token nan da yake da ƙasa da awa ko 'yan mintuna. Duk token ɗin da ka gani a nan ya yi kwanaki a kasuwa. Ka ko duk token ɗin da ya yi kwanaki a kasuwa. Duk token ɗin da ya yi kwanaki a kasuwa sun jima, ba sun zo don su gudu ba ne ba. Sun zo ne don a yi kasuwanci da su. Ga shi nan wannan 27 days, wannan one month, wannan 5 months, wannan shi ma one month, wannan 5 days. Duk ga su nan. Abin da za ka yi a nan shine sai ka duba, sai ka zo ka yi bincike. A nan kuma sai ka zo ka bincika token da za ka yi trading da shi. Me za ka yi da farko yanzu ka tashi? Sai ka duba, sai ka zo da ka yi scrolling haka gashi, ka ja, ka ja, ka ja. Abin da za ka yi, sai ka kamar wannan token ɗin. Ka ga yana da low market cap, one Blink ɗin nan. Wannan one Blink ɗin yana da low market cap irin 5 million. Saboda amma me wannan ai market cap ɗin shi yayi yawa in za ka yi trading da shi. Wannan ma haka. Amma me wannan one Blink ɗin yana da low market cap, gashi nan market cap ɗin 5 million point 4. Sai ka gwada bincika shi, sai ka bayan ka duba market cap ɗin yana da kaɗan, sai ka dawo baya, sai ka dawo baya wajen volume. Sai ka duba volume ɗin token ɗin nan. Yauwa, one Blink ɗin nan yana da 53.7 million volume. Ai token ɗin yana da volume da yawa. Sai ka, me za ka yi a wajen nan? Sai ka danna kan one Blink ɗin nan, ka yi bincike a kansa. Ka duba ga akwai entry mai kyau da za ka iya shigan token ɗin nan ka yi trading da shi. Bari mu danna kan shi. Yauwa, alhamdulillah ya kawo mana. Yanzu abin da za mu duba akan token ɗin nan domin mu yi trading da shi shine, za mu duba mu ga wannan token ɗin, bari ya mana yana searching. Yauwa. Yauwa, alhamdulillah. Da farko abin da za ka duba token ɗin nan gashi iya da website suna da. Ai wannan token ɗin bai kamata a trading ɗin shi ba saboda me? Ba su da Telegram, ba su da Telegram account. Bai kamata a yi trading ɗin wannan token ɗin ba saboda me? Za su iya mana honeypot. Bai kamata mu trading token ɗin nan ba. Za mu yi baya mu je mu nemo wani token ɗin. Wannan token ɗin ba na trading ba ne ba. Duk token ɗin da ka shigo ga baya da Telegram account, sai dai Twitter da su kyanta a ce Twitter ne da Telegram. Wannan token ɗin ba na trading ba ne ba. Kada ka yi trading da wannan token ɗin. Sai ka dawo baya. Ya mana searching. Yauwa, ya gama searching. Sai mu ƙara komawa mu duba wanne ne yake da low market cap. Low market cap. Kaga wannan Blink ɗin. Shi wannan gashi bayan one Blink ɗin ga wani shi kuma Blink na ƙasansa. Gashi nan. Wannan na ƙasan nashi. Gashi nan one Blink yana da 13 million. Kaga ya je 14 million ma. Saboda na ga akwai volume ne akan volume ne akai, sai ka scrolling ka je ga no volume, yana da volume da yawa. Kai ma 51 volume. Sai mu danna kan shi wannan Blink ɗin. Blink ba one, ba only Blink ba. Blink, sai mu danna kan Blink. Yauwa, bayan mun danna kan Blink, abin da za mu yi a nan shine bari yana searching ya buɗe mana gaba ɗaya. Shi ma wannan Iya da Telegram account amma kuma bai da Twitter account. To duk dai token da za ka yi trading akan shi, ya kamata a ce yana da Telegram and Twitter account ko da ba website. Amma me wannan token ɗin, ka duba dai wanda yake da Twitter da Telegram account. Abu na farko kenan. Bayan ka duba, sai ka zo ka duba wannan lock ɗin. Ka zo ka duba wannan ɗan makullin, shi za ka duba. Tabbatar cewa token ɗin da za ka yi trading da shi, liquidity ɗin shi is lock. Bayan liquidity is lock, sai ka danna kan alamun kan makullin. Ka gani? Burn total lock liquidity. Unlocking ɗin liquidity in 99.99%. Kaga wannan yana da security ɓangaren liquidity. Sai ka dawo. Abin da na biyu za ka duba, sai ka dawo, sai ka zo ka duba volume. Duk token ɗin da za ka yi trading da shi, day trading. Kana ganin coin ɗin ga shi muna bayani akan shi amma motsa yake saboda me? Yana da volume. Iya da volume token ɗin nan. Ga volume ɗin, iya da volume. Me volume? An zuba masa kuɗi da yawa token ɗin nan. An zuba masa kuɗi. Muna cikin bincike aka yi ma amma tashi yake saboda mai volume ɗin shi yana da yawa. Kalli market cap ɗinsa, ka gani? To token ɗin nan zuwa nan da anjima za ka ga yaje 17 million. Za ka yi times one. Saboda me? Yana da volume sosai token ɗin. 51.4 million volume. Kalli market cap ɗinsa. Iya da 15 million. Point nawa. Lokacin da muka shigo ma yana 14 million. Ya ɗan tashi. Kaga token ɗin nan na trading ne. Sai mu scrolling ka duba ga kuma inda za ka duba date ɗin da aka ƙirƙiri token ɗin. Gashi nan. Wannan shine lokacin da 5 months ago aka ƙirƙiri. Kaga token ɗin ya jima, ba wanda za su ba ne a yi rug pull ɗinsu in awanni an gama trading ɗin token, an gama an yi rug pull ɗinsu gaba ɗaya. Bayan ka gama duk wannan abun, sai ka zo ka duba charting ɗin token. Ka zo ka danna wajen da aka saka chart, gashi nan da ƙasa. Kaga wannan token ɗin. Gashi nan za ka zo ka duba charting ɗin. Kaga yanzu wannan a ƙa'ida charting token ɗin nan, in dai ba scalping za ka yi ba, bai kamata ka shige shi ba. Kyanta ace yana ƙasan nan ka shige shi. Ƙasan nan. Nan ƙasan kyanta ace yana nan wajen ka shige shi. Saboda me? Yanzu nan yayi sama da yawa. Yayi sama da yawa. Amma a hakan ma in ka shiga, tunda yana da volume, zai iya baka wani percentage ka yi trading ɗinka in minute ka fita. Yauwa. Bari muyi baya. Yauwa, wannan shine yadda ake nemo token ɗin da za ka yi day trading da shi a DEX Screener. Kuma abin da ya kamata ka rinƙa duba shine bayan ka shigo kan token ka gama duba shi, wannan abubuwan. Ka duba token mai lower market cap. Gashi lower market cap. Ka duba token mai volume da yawa. Tabbatar volume ɗinsa. Volume ɗin token. In dai day trading za ka yi ba holding ba. Tabbatar volume ɗinsa ya fi market cap ɗinsa yawa. Kuma tabbatar liquidity ɗin shi is lock. Kuma ka tabbatar volume ɗinsa ya fi market cap ɗinsa yawa. Token da za ka yi trading shi. Wannan shine yadda ake day trading a DEX Screener. Duk lokacin da za ku gwada irin strategy ɗin da yake nemo token ɗin da za ka yi trading da shi, abin da ya kamata ka rinƙa yi shine ka yi sati guda kana gwada yadda kake nemo token a DEX Screener. Duk trading ɗin da za ka gwada strategy ɗinka, to kai sati irin sati guda kana me, kana nemo au kana gwada irin yadda kake nemo ka ga yana aiki ko bai aiki. Kamar ni yanzu ma misali ga shi dai token ɗin da muka analysis a kan shi, yanzu ga shi har yaje 16 point nawa 7, da yanzu sai da ya je 17 million ma me market cap. Yanzu har ka samu times one fa. Daga lokacin da muka fara wannan analysis ɗin zuwa yanzu har ka samu mai wani percentage mai yawa. Gashi bari in zagaye muku. Da lokacin da muna wani analysis ɗin, ai tun a 14 muka fara, amma me yanzu ma sai da ya je 17. Kaga inda za ka na gwada in dai token fa na da volume, in dai volume ɗin shi yana da yawa, market cap ɗinsa kaɗan ce, to token ɗin in Allah ya yarda sai ya tashi.
Wannan shine yadda ake trading. Yanzu ni bari in nuna muku irin screenshot ɗin da na yi, irin yadda nake in na nemo token na irin analysis ɗin nan nake ganin token ɗin yana tashi. Yanzu bari in shiga cikin pics ɗina na yadda nake screenshot ɗin da na ajiye irin na token ɗin da na rinƙa amfani da su wajen nemo signal. Bari ku ga irin record ɗina na token ɗin da na nemo kuma suka tashi daga baya. Bari in shiga cikin screenshot ɗina, sorry. Yauwa. Yauwa, da farko gashi ina cikin screenshot ɗina na cikin wayata. Ga wannan token ɗin, wannan mai suna Jones ɗin. In kuka kula za ku ga gashi yana me, yana market cap 2.5 million. Bari mu je mu ga nawa ya koma Jones. Yauwa, lokacin da na shiga token ɗin yana nawa? Iya 1.6 market cap. Shine daga baya nayi screenshot ɗinsa. Yana 1.6 million. Daga baya na screenshot ɗin shine ya dawo Jones gashi. Shine ya dawo nawa? Shine ya dawo market cap 2.5 market cap. Ya mun times nawa? Ya mun times 2. Ga kuma wannan token ɗin, wannan Santa ɗin. Gashi dai yana 5 million market cap. 5 million market cap. Na je nayi analysis a kan shi. Daga baya aka irin bayan irin ni ko awa 5 da zuwa na, bayan na zo na ƙara duba, sai na dawo na shiga ta screen na duba na token ɗin nawa ya kai. Ina zuwa na duba sai na ga ya je 12.3 million market cap. Kun ga wannan ya mun nawa? Ya mun wajen times 5. Sai na ƙara zuwa na yi nemo token. Misali ga wannan, yauwa, Parrot ɗin nan. Parrot ɗin nan na shige shi yana nawa? 6.14, 14K market cap. Daga baya shine ya dawo ya zo mun 1.3 million, 1.3 million market cap. Yau kun ga kuma abin da nake gaya muku cewa in duk token da za ka yi trading a kansa, ka tabbatar yana da wannan abubuwan. Ka tabbatar yana da wannan abubuwan. Gashi iya da website, iya da Twitter, yana da Telegram account, yana da liquidity ɗin shi is lock. Kuma ka tabbatar volume ɗin shi ya fi market cap ɗinsa yawa. To in Allah da in ka shiga cikin charting ɗin ka ga yana ƙasa a charting, to in Allah da to kana shiga da kai zai sama. Yanzu bari mu ƙara duba in ga akwai wani token ɗin ne yauwa, kamar misali wannan Jack ɗin. Wannan Jack ɗin yanzu ba ga market cap ɗinsa ba. Iya nawa? 2.7 million market cap ko? To bari mu duba in ga a nawa Jax, yauwa. Sai da ya dawo 9 point nawa? 9.6 million market cap token ɗin nan. Lokacin da ka ga ya mun me? Ya mun wajen times shi ma again 6, ya mun wajen times 6. So bari mu duba wani token ɗin. Yauwa. Kaga wannan Jax ɗin har 18 million sai da dan ina duba. Tun yana nawa na shige gashi Jack tun yana 2.7 million. To bari mu je kuyi ku ga gaba. To amma me? Yauwa, 2.7 million market cap gashi. 2.7 million market cap yake ko? Lokacin daga volume ɗin shi yayi yawa, yana 47 or 42.5 million volume. Sai naga market cap ɗin ya ai kaɗan ne. Kuma gashi coin ɗin ya gama faɗuwa. Sai na duba na ga yana da website ga su. Na duba na ga liquidity ɗin is lock. Na ce kai, wannan token ɗin abin duba ne. Kawai sai na shiga charting ɗin. Ina shiga charting ɗin sai na ga token ɗin yayi ƙasa, ya nuna alamun zai tashi. Kawai abin da na yi sai na shiga token ɗin. Ina shiga kun ga a yadda na shige market cap ɗinsu gashi 2.7 million. To bari ku ga nawa ya je. I'm sorry. Bari ku ga nawa token ɗin nan ya je. Gashi token ɗin, gashi Jack na shiga a nawa? Jack, sorry, na shiga a 2.7. Bari mu koma ku ga nawa ya je.
Sai da ya je 18 million, 18 million market cap, 18 million market cap. Token ɗin ne ya je 18 million market cap, 18 million market cap, sorry. Ai token ɗin ya je 18 million market cap. Ya mun times nawa? Sai dai mun times wajen times 10 ma. Yauwa, sai kuma wannan token ɗin Rizmas gashi. Shi ma inda za ku kula, abin da nake faɗa muku, volume ɗin dole volume ɗin 97 million, 97.9 million volume. An zuba mai kuɗi da to duk token da aka zuba mai kuɗi da dole ya tashi. 97.9 million market cap. Oh sorry, 97.9 million volume. Kawai sai naga market cap ɗin 17 million. Ko na shiga chart ɗin. To dama yana da wannan abubuwan. Liquidity in again is lock. Kawai sai na shiga. Ina shiga token ɗin nan Rizmas, kun gan shi Rizmas a nawa? Market cap 17 million ko? To za ku ga nawa token ɗin ya je. Sai da ya je 44 million, 44 million, 44.5 million. Saboda me? Yana da volume da yawa, yana da volume da yawa token ɗin nan. Shi yasa sai da ya je 44.5 million. Saboda me? Volume ɗin is over, yayi over volume ɗin. To indai za ka duba token mai volume kuma token ɗin da aka ƙirƙire sama da kwana 3, kuma market cap ɗin kaɗan ne lokacin volume ɗin da yawa, kuma liquidity ɗin is lock, ka ga yana da website, ka je ka duba chart ɗin ka tabbatar cewa token ɗin yana ƙoƙarin tashi. To in Allah da token ɗin nan zai tashi. To wannan shine da ake nemo signal. Kun ga dai yadda ni ma nake nemo signal, kuma in Allah da ina nemo signal a haka yakan tashi. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar like, ka share domin wasu su amfana. Kasance tare da mu ko da yaushe. Mun gode da ziyartar wannan channel.